Ɗan mace, littafi na 5. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin ɗan mace littafi na 5. A littafin da ya gabata, littafi na 4, mun dakata ne daidai inda yauwa Alhaji na ce tunda da yake Allah ya sa har kana ganin ta yi ƙarama da aure yanzu, kuma kai ɗin kana da ma'aikata a gidanka, shin me zai hana ma ko su ne ma ka nema wa ɗaya daga cikinsu aurenta, tunda dai kana tausayinta ta yi ƙarama da aure? Kaga dama jihadi kake son yi, shine ma sai na ga ma zai fi kyau ma na sanar da kai. Sadaki ma kaɗai idan ma ka biya ya wadatar a ɗaura musu aure. Daga nan sai ka ajiye ta a gidanka ka ci gaba da kulawa da ita, ko ita ma ka ba ta aiki a gidan naka, tunda da yake ni mahaifinta na yi ba daidai ba. Kamar idan ba na manta ba, a littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata. Sai ku haƙuri kasancewar an ɗan kwana biyu ba a samu ba ko, to yanzu mun dawo kai tsaye. Maganar ta yi wa Alhaji Zakar zafi sosai ba kaɗan ba, still dai bai tanka ba, ya wuce gida ransa a ɓace, har ma ya ji nadamar samun baba da maganar. Shigarsa gida a cikin wannan yanayi suka yi magana da Hajiya, yadda ma suka yi duka ma da baba ya sanar da ita, tunda dai ita ta sa shi shiga maganar. Tun farko ma bai yi niyyar shiga ba, ita ce ta roƙon shi ya shiga. Hajiya ta lallaɓa ta kwantar masa da hankali tunda ya dawo. Following bai maganar ɗin akan ma me zai hana ma, tunda dai har Allah ya sa al'amarin ya zo da haka, kuma baba ma da kansa ma ya ba shi damar neman auren ɗiyar, ga kuma hadimin gidansa ya ce duk wanda ma yake so ya aura masa. Su nuna masa cewa maganar da ya yi cikin izgili a shirye suke su tabbatar da cikarta. Alhaji ya zuba mata ido yana kallon cikin rashin fahimta, but yaya ya yi ƙoƙarin yin magana amma bai san me zai ce ba. Can ya ce, "Hajiya, me kike so tun cewa ne wai? Kamar ma na ga akwai abin da kike da nufin faɗi." Ta ce, "So nake don Allah ka amince da batun neman auren yarinyar." Ya ce, "Hajiya, wani irin batu ne kike yi haka? Ni zan nemi auren ƙaramar yarinya kamar wannan? Sa'ar ‘yata fa. Ita kike cewa na nemi aurenta? Yarinya 'yar shekara 14?" Ta ce, "Alhaji, ni fa ba kai nake nufi ba." Ya ce, "To waye zan nema wa aurenta? Kin san dai bana da ikon zartar da koma wani irin hukunci akan ma'aikatan gidan nan, because ba ni ke da su ba, mu kuma ba wani babban ɗa namiji gare mu ba bayan Rafiq. Idan mun ce shi, duka shekarunsa ma nawa suke? Besides, yanzu yake shekara ta 2 a jami'a." Hajiya ta ce, "Ni dai Alhaji kawai dai ka yi haƙuri da batun shekarunsa. Wannan al'amari ne da ya kamata a ce mun yi iyakar ƙoƙarinmu wajen ganin mun taimaka ma marainiya. Idan ina tausayin rayuwarta, ina tausayin rayuwar yarinyar nan har cikin zuciyata. Kallonta nake kamar Maimunatu na. Idan a yanzu da muke da dama ba mu taimake ta ba, mu yaya za mu yi a gaba? Kada fa ka manta taimakon maraya abu ne mai kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, ni da mai taimakon maraya za mu kasance kamar haka a gidan aljanna, wato a haɗe. Sai ya raba tsakankanin hannunsa yatsunsa guda biyu. Malik, Abu Malik ne ya ruwaito. Ya yi nuni da yatsunsa biyu, manuni da na tsakiya. Idan ka duba duka ne duka, ni ma ba wai ina dagewa ba ne akan lallai sai mun yi hakan zai nuna kulawar mu gare ta ba, a'a, sai dan ina ganin yin hakan shine zai fi ba mu damar taimaka mata tare da ba ma tare da an yi zargin mu ba. Ni ina yi mana kwaɗayin matsayi ne kawai. Wannan ne yasa ma nake sake tunatar da kai. Shin a lokacin da wani namu yake neman taimako, mu za mu nemi a taimaka ba za mu nemi a taimaka masa ba ne? Ko kuma kana tunanin cewa mu ma ba za mu nemi taimakon wasu ba ne? Ya kamata ka duba maganata da kyau. Tamkar jihadi ne za mu yi idan har ma muka yi nasara akan wannan batu. Alhaji Zakari ya yi shiru bai ce komai ba. Tsawon lokaci yana nazarin maganarta. Hajiya ta sake yin amfani da wannan damar ta dunga kawo masa hujjoji da dalilai da take ganin idan ma har sun taimaki Hauwa za su samu lada har gurin Allah. Hankalin Hajiya bai kwanta ba sai da ta tabbatar Alhaji ya amince zai nema wa Rafiq auren Hauwa. Wannan shine mafarin lamari, ina nufin mafarin matsalolin rayuwar Hauwa da mu kanmu.
Bayan Alhaji Zakar ya gama yanke hukunci, shawaran samun Baba ya yi a washegarin ranar da nufin ma ya sanar da shi ya amince da maganar. But da nufin nema wa Rafiq auren Hauwa zai je kamar yadda babanmu ya buƙata. Kamar wancan lokaci suka haɗu a ƙofar gida, Alhaji Zakar ya rattaba wa Baba buƙatarsa. A nan baban ya fituttuke fuska, gani yake kamar ma cin fuska ya kawo Alhaji Zakar. Buɗar bakin Baba a take ce, "Haba Alhaji, kada ka maida ni ma mai wani shawara ge mana. Banda kai ko ƙaramin yaro na koma, ai ka san ma babu yadda ma za a yi ma na yadda da cewa kamar kai za ka amince ka nema wa ɗanka auren 'yar wajena. Sai dai kuma ban sani ba ko ka zo ne ka zolaye ni ka ji an samu wanda ya taya. Amma ba kai da kanka ka ce wai ka zo nema wa ɗanka aurenta ba. Ina ma laifin ka ce mai gadinka ko 'yan aikin gidanka. Wannan kam ina iya yarda kuma na amince da kai." Alhaji Zakar ya yi dariya da yake ya san iya gaskiyarsa ya faɗa, ya ce, "Ko kaɗan Malam Baba, ban zo ma da nufin ma na zolaye ka ba. Alal haƙiƙa kamar yadda ka ji na faɗa maka, babu batun wasa a maganata. Wannan ita ce gaskiyar zuciyata kuma ita na faɗa maka. Ko ka yarda ko kada ka yarda, ni na san ban zo da nufin ma na yaudare ka ko na cutar da kai ba. Kada ma ka manta tun farkon kai ka bani dama, kuma ma na ga ma na yaba da tarbiyyar yarinyarka. Ina da buƙatar amfani da wannan damar da ka bani, shi yasa ma na zo gare ka da batun. Idan ka amince kamar yadda ka faɗa, ranar Juma'a idan Allah ya kai mu sai a ɗaura auren. Dama ka ce a cikin satin nan ka shirya aurar da ita, ko ba haka ba?" Baba ya ce, "Haka na ce, amma batun kana neman aurenta wa ɗanka na fasa. Ni da kaina zan nemo wanda ya dace da ita na aura masa." Alhaji ya sake yin dariya yana kallon Baba da ya fituttuke fuska ya ce, "Amma Malam Baba, ka san ba haka muka yi da kai ba tun farko ko?" Baba ya ce, "To ya muka yi? Ina ce ni na baka dama tun farkon, yanzu kuma na ga hakan ma bai min ba, na canza." Alhaji ya ce, "Haka ne, kai ka ba da dama, ni ma da na ga ina buƙata shine na zo da ƙoƙon barata. Ka yi haƙuri ka yarda, ka ga zumuncinmu ya sake ƙarfi, ko ba haka ba?" Baba dai da ya ga dai kamar ma Alhaji Zakar na neman mai da lamarin wasa, duk da shi har cikin zuciyarsa yake magana, tsam ya tashi ya bar masa gurin ba tare da ya ba shi damar ce masa komai ba. Alhaji har a lokacin yana dariya saboda yadda Baba ya fushi akan 'yar maganar, shi ma ya tashi ya koma gida. Sai dai wannan karon ko da ya tashi, maimakon ya shiga cikin gidansa kai tsaye, sai ya nufi gidan mai unguwa, don ya fi son ma a ce manyan unguwa su shiga cikin lamarin yarinyar, ko da baba ma ba zai ba wa Rafiq aurenta ba kamar yadda ya faɗa, yana so a ja hankalinsa ya fasa aurar da ita a wannan lokaci. An yi sa Alhaji ya samu mai unguwa a gida, suka yi magana ta fahimta. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsayi ba mai unguwa ya aika ɗan saƙo akan ya kira masa Baba. Ya je aka sake maimaita zancen kamar yadda tun farko suka yi tsakanin su shi da Alhaji Zakar a gaban mai unguwa da 'yan majalisar mai unguwa. Jama'a suka shaida yadda aka yi. Mai unguwa ya ba wa Baba haƙuri akan ya janye batun aurar da Hauwa a matsayin ta na ƙaramar yarinya saboda matsaloli da ake fuskanta game da aurar da ƙananuwan yara a yanzu. Sai dai fa Baba ya kafe ya ce shi bai ga dalilin da yasa zai sa ya canza ra'ayi ba. Duk yadda za a yi an yi akan ya sauko, amma ya kafe kamar lalataccen ƙarfe. Bisa dole mai anguwa da sauran 'yan majalisa suka haƙura suka ƙyale shi because 'yarsa ce kuma shi yake da iko da a bar shi. Yana da damar ya yi duk abin da ya ga dama daidai. A nan ko da suka ga an ciza an busa bai amince ba, Alhaji Zakar ya sake gabato da buƙatarsa ta son amincewa Baba da batun nema wa Rafiq ɗin auren Hauwa idan ma ya amince. Baba ya ga da gaske Alhaji Zakar yake, babu batun wasa, nan take ya amince. Mai unguwa suka shiga cikin maganar, aka tsaida ranar Juma'a ta zama ranar da za a ɗaura wa Hauwa da Rafiq aure. An yi addu'o'i na neman sanyawan albarka kafin daga nan taro ya tashi. Magulmata kuma suka samu na yi. Aka tafi aka fara yaɗa cewar Baba ya ba da kuɗi, ya ga kuɗi shi ya sa ma ya amince ya ba da ‘yarsa ga ɗan Alhaji Zakar ba tare da tunanin abin da zai je ya faru a gaba ba. Cikin ƙanƙanin lokaci gari ya ɗauka, duk inda ka ga ka zaga maganar auren ake, lungu da saƙo, duk inda mutum baya tunani ta je har ta ma wuce maganar. Ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci aka ɗaura auren Rafiq Zakar Labbo da amaryarsa Hauwa Baba Muhammad a bisa mafi ƙanƙantan sadaki kuma mafi inganci.
Ma'assalamaka.
Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane daga ɓangarorin Alhaji Zakar da Baba, ciki har da ma manyan 'yan siyasa na ƙasa da ya shiga ya fita ya gayyato, duk da yake ma bai ma jima da faɗawa harkar bin 'yan siyasar ba. Ku ji fa Baba da ƙarfin hali, mutumin da bai da mawadataccen matsuguni shine ya faɗa siyasa gadan-gadan. A daidai lokacin da ake ta hidimar ɗaurin aure a ɓangaren ango, babu wanda ma ya sanar da shi badakalar da ake yi a gidansu, because baya garin, yana Zaria da yake a can yake karatu a ABU, kuma lokacin bai jima da komawa ba. Wannan dalili yasa Alhaji ya ce kada ma a sanar masa, shi da kanshi zai masa bayanin komai idan an gama hidimar. Da yake ma duka ma ba a lokacin za su tare ba, ya fi so sai Hauwa sun kammala secondary school, zuwa lokacin ma ta ƙara girma, sai a yi biki. Shi ma Rafiq zuwa lokacin ya kammala digiri ɗinsa na farko. Akan haka Alhaji Zakar ya bar batun, but ya ce duk lokacin da Rafiq ya zo hutu zai haɗa su duka ya sanar da su matsayinsu, kuma matsayinsu na ma'aurata. Bayan an yi ɗaurin aure a ranar da daddare, Alhaji ya sa aka ɗauko Hauwa da 'yan kayanta daga gidanmu aka mayar da ita gidansa. A cewarsa wannan lokaci it was his greatest right to take care of her and all her other needs. Kasancewar matar ɗansa ce, daga ita har da ɗan nasa kuma duka ƙarƙashinsa za su ci gaba da zama zuwa sanda ma za su kammala karatunsu. Matan ɗaya da aka aiko ɗaukar amarya suka isar da saƙo. Da aka sanar da Baba buƙatar Alhaji Zakar, ya ce a ba su ita su tafi, because shi ma yana ganin tunda dai har Allah ya sa ya aurar da ita, all her right ta tafi. The rest lodge fall off his neck. A yanzu komai nata ya koma wuyan mijinta, babu wani abu da ya saura a ƙarƙashinsa. Shi ya sa ma ana faɗa masa saƙon Alhaji Zakar babu musu ya sallama wa matan ita. At that day she cries as if her life depend on it, saboda rashin mahaifiya ko wani da zai yi ɗawainiya da kai. A irin wannan lokacin abu ne da yake taɓa zuciya. Duk wani nau'in gata da ‘ya take samu a yayin barinta gida, babu abun da aka mata. Daga gurin mahaifi har ‘yan uwa babu wanda ya yi tunanin siya mata wani abun arziki da idan ta je gidan aurenta zai amfane ta. A haka matan da suka zo tafiya da ita suka tattara ta suka nufi gidan Alhaji Zakar da ita. Zuwanta cikin gidan Alhaji Zakar becomes such as the opening of a new page of life, filling with light and peaceful. Yadda Hajiya take kaffa kaffa da kulawa da ita, ta mayar da ita tsakankaninta da Maimunatu babu bambanci. Haka kowa na gidan ya ɗauke ta. Ma'aikatan gidan suna girmama ta kamar yadda suke yi wa asalin masu gida. Alhaji ya ɗauke ta tamkar 'yar cikinsa, abin da zai yi wa Maimunatu haka yake yi mata. Natsuwa, kwanciyar hankali suka sake bunƙatuwa. Cikin lokaci ƙanƙani ta yi wani irin sauyawa na ban mamaki, kyawunta da natsuwarta da suke ɓoyewa suka sake bayyana. Rafiq ya dawo hutu, Alhaji ya haɗa su ya yi musu nasiha, sannan ya gabatar da Hauwa a matsayin matar da ya zaɓa masa. Cike da nuna biyayya Rafiq ya nuna amincewarsa da zaɓin da suka yi masa, ko dama shi bai cika shiga harkar mata ba. Ya yi godiya ga zaɓin mahaifinsa tare da alƙawarin zai riƙe amanarsu kamar yadda suka shaida masa amana ce a gare su. Tun daga lokacin da Rafiq ya san matsayin Hauwa a gurinsa, bisa ga umarnin mahaifiyarsa ya kasance yana kyautata mata da janta a jiki sama da yadda ma suke wasa da dariya da Maimunatu ƙanwarsa. Duk da a bayan kafin zuwan wannan lokaci idan ta gan shi tana gaishe shi da bashi girma a matsayin yayan ƙawarta. Da ya bayyana a matsayin mijin aurenta, hakan bai sa mata canza daga yadda take ba, sai ƙarawa ma da ta ƙara yi. Cikin hukuncin Ubangiji a hankali tun bata sake da shi ba, yanayin mu'amalarsa da barkwancinsa ya sa ta fara sakewa da shi. Kafin ma a ɗauki lokaci shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakankaninsu, har ya kasance idan yana gari ya zo hutu, duk inda za ta je shi yake mata rakiya. Ya zame mata kamar wani bodyguard. Mutanen unguwa kuma duk lokacin da suka gansu tare, nan zaka ji 'yan gulmace-gulmace suna ci gaba da yaɗuwa dai, ana ɗan irin maganganun nan da ba za a rasa ba na majalisa. But da yake Rafiq ba mutum ne shi mai yawan magana akan abun da babu ruwansa ba, baya taɓa kulawa da zancen mutane. Alhaji ya maida Hauwa makaranta mai kyau tare da Maimunatu, aka ajiye su class ɗaya, gurin zaman su da komai tare suke yin shi a gida ko a makaranta. Their closeness to each other continue to grow as they were blood related before.
Lying and resting is kind loss of living. Haka nan dai a wajen Ubangiji shekara is like a day. Su Hauwa sun gama secondary school bayan wucewar shekaru 3 masu kyau. Yayin da Rafiq ya kammala digiri ɗinsa har ma ya nemi wucewa masters, but ba a Najeriya ya nema ba, ya nema ne a ƙasar Ghana. To har zuwa lokacin ba su tura masa sun ba shi admission ba. Alhaji Zakar ya yi deciding tunda dai Allah ya sa duk suna zaune ne a gida, mai zai hana ma a yi bikinsu zuwa lokacin can ƙasar ma za su kira shi ma sai kawai ya ɗauki matarsa ko kuma ya bar ta a nan a gurinsu. Da a ce suna ta zaune ma ba su san ma matsayin auren nasu ba. Da ya sanar musu ma hukuncin da ya zartar, sun yi farin ciki sosai tunda dai har yanzu gashi za a yi biki. Bayan 'yan kwanaki ne aka tashi hidima, Alhaji Zakar ya yi wa Hauwa akwatunan lefe guda bakwai, kowanne cike tab da kaya na gani na yaba. Aka tsaye da ranar biki sati guda, an yi hidima sosai a bikin aurensu, yadda ya kashe dukiya babu wadda ba zai yi tunanin 'yar cikinsa yake aurarwa ba. Tsawon kwanaki 3 aka yi biki bisa al'ada da tsari aka gama. Aka kai amarya gidanta da ke nan a cikin unguwar Ƙofar Na'isa ita ma. Tsakaninmu duka babu ma nisa sosai. Tunda muka raka ta muka dawo ake ta labarin gidanta, yadda aka kashe mata dukiya a ɗakuna ko wata 'yar gatan ba za ta nuna mata komai ba. A haka dai aka baro amarya a gidanta cikin rufin asirin Allah. A kowane dare, kamar yadda kowane ango da amarya suke kasancewa bayan sun kaɗaita a tarihin aure da ma'aurata, su ma gare su suka ce to. Su ma a gare su haka ta faru tsakankaninsu. Lokacin da komai ya lafa, sun samu natsuwa cike da ƙaunar juna da nuna kulawarsu ga juna. Rafiq ya lallaɓa ta ta yi bacci. But a gurinsa shi kuma baccin ya ƙi zuwa masa saboda tsananin farin cikin da ya tsinci kansa a ciki. A haka dai ya ga wayewar gari lafiyar wacce ta kasance shi ne mafari. Wato kwanansu gida ɗaya. Kamar yadda na sanar da kai, Rafiq ya nemi admission amma ba su kira shi ba har ma time ɗin. Cikin hukuncin Ubangiji duk kwanakin da aka ɗiba a baya ba su neme shi ba, sai gashi kwatsam rana a sama kimanin kwanaki 3 da tarewarsu sun aika masa saƙon sun bashi gurbin karatu. Duk lokacin da ya shirya daga nan zuwa sati guda yana iya tuntuɓar su. A lokacin da Rafiq ɗin ya samu saƙon, sai ya ji kamar ma ya ce ya fasa tafiyar, don yana ganin kamar ma zai cutu idan ya bar Hauwa a Najeriya. Can ƙasar da zai je kuma shi ga shi dai ba ma sanin yaya take yayi ba, bare ma ya ce kai tsaye zai tafi da ita. Wannan dalilin yasa ya yi shawaran fara yin magana da iyayensa tukun kafin nan ya san ma abun yi. Da ya je gida ya sanar da mahaifinsa, su ma dai ba su ma ba shi goyon bayan ya fara tafiya da ita ba. Sun ƙarfafa masa gwiwa akan tunda karatu ne kuma ma na shekara ɗaya, yana iya zuwa ya dawo ai. Lokacin da ya so yana kuma iya zuwa ya ganta. But batun tafiya da ita fa, tunda su ba gida ne da su a can ɗin Ghana ba, bare ma ba wasu dangi ne ma da su a Ghana ba, ba ma wanda suka sani, gwara ma ya bar ta ma a nan ɗin ya je abun shi. Rafiq dai ba haka ya so ba, to he respect the word of his parents. Dole ne ma ya sa wa zuciyarsa haƙurin tafiya da ita. Cikin sati ya kammala shirin tafiya cike da kewar Cikin satin ya kammala shirin tafiya cike da kewar matarsa da yake tsananin so. Bayan ya maida ta gidansu wajen mahaifiyarsa, ya bar ƙasarsa ta haihuwa. Saukarsa a ƙasar Ghana ya faɗa harkar makaranta ba da wasa ba. Kamar yadda a Najeriya su ma sawa Alhaji ya sa aka nema musu gurbin karatu a School of Nursing, ita da Maimunatu a ɓangaren ya ma sunan abun? To. Suka fara attending class. This time too is like their secondary life da ɗinsu ne, komai tare suke yin shi. Ba sa da wasu ƙawaye, su ne abokan juna kuma aminan junansu. Sun fara karatu cikin nasara. Once again Hauwa becomes a star among her relatives. Ta sake zama ita ce mace ta farko da aka samu a tarihin gidanmu ta tsallake matakin karatu a secondary school. A kullum tun da Rafiq ya bar ƙasar, idan ya fito daga makaranta ko ya samu intervals, haka yake ɓata lokaci na kiranta a waya. Su shafe tsawon yini makale da juna suna waya. Shakuwarsu yana sake ƙaruwa, soyayyarsu tana sake bayyana. Tafiyarsu da 'yan watanni Hauwa ta fara laulayi. Lamarin da ya zame wa ahalin gidan Alhaji Zakar babban abin farin ciki da suka jima ba su gani ba. Kowa ka kalli fuskarsa da yanayin kulawar da yake bata, ya isa ya tabbatar da tsantsar ɗaukin da suke ga cikin nata. But still, a time ɗin ma babu wanda ya faɗa wa Rafiq halin da ake ciki. This is the first time mistake the family is made. Kowa ya ja bakinsa ya yi shiru ba tare da tunanin za a samu wani matsala ba. Sai jiran zuwansa da kowa yake yi, daga iyayen har ma maid ɗin, kowa jiran ganin lokacin dawowarsa suke. Ko ita kanta Hauwa a lokacin, the only foolish she did was bata sanar masa ba. A duk lokacin da zai kira ta, sai dai ta yi ƙoƙarin sake hiding. Idan suna waya, tana iya ƙoƙarin ta amsa shi kamar ma babu wani abu da ke damunta. Duk da yanayin cikin ya zo mata da laulayi mai wahalarwa, ko yaya ma ya ga canji tare da ita, yana tambayar ta ya ce tana lafiya. Takan ce masa eh, tana lafiya. Idan ya tambaye ta babu matsala, nan ma take ce masa babu. Every day within 12 hours. They spend countless hours suna aikin abu guda. Yanzu zai kira ta, after a few minutes he will just make a call again. Ba don komai ba sai don ya tabbatar da lafiyarta. Video call kuwa, yadda ma suka maida shi kamar ma cin abinci ya fi musu wuya. To, duk kusan lokacin da suke wayan takan yi covering jikinta da enormous hijab. Shi yasa ma har zuwa lokacin ma da cikinta ya fara bayyana bai kula ba, bai kuma kula ba shi. Sau da yawa ma sukan yi faɗa akan hijabi ɗin da take sawa, su yi fushinsu su shirya duka within a few minutes. Yakan ce mata he don't know what's come over her, take wani ma rurrufe masa jikinta. Alhalin ta san halal ɗinsa ne idan ma ya gani. Sometimes yakan ce yana so ma ta nuna masa ma some private part of her. Sai dai kan ta yi dariya ko ta ce, "You know, you know fa babu kyau fa kallon su. Suna ɓata ido." Mostly yana jin tana faɗi haka ya san ma ba za ta nuna masa ba. Kuma ma duk wayon da zai mata ma, har ma ya nuna mata ma ya yi kewarta ne ma, shi yasa ma yake buƙatar ganin abubuwan nashi. Bata yadda ta nuna masa ba. Haka dai ya shafe tsawon watanni 5 da tafiya, har a lokacin duk ƙoƙarin da ya yi na son zuwa ya ganta, but al'amura sun sha kanshi, dole yake zaune cikin haƙuri tunda dai bai samu damar zuwan ba. Watanni 3 ya ƙara har da kwanaki, wanda ya yi daidai da watannin sa 8 da 'yan kwanaki, duk da a daddafe ke yin su. Ya ga ya yi haƙuri har ma ya koma takurawa rayuwarsa, amma ba komai yake fahimta ba. Wannan dalilin make him decide to ya taho Najeriya ko zai samu peace of mind da ya rasa tsawon watanni. Ya iso Najeriya a ranar wata Sunday ba tare da ya sanarwa kowa yana zuwa ba because he wants to surprise them. Yayin da su ma a gurinsu sun ɓoye batun cikinsa da Hauwa take ɗauke da shi a ƙoƙarinsu na son su masa surprise. Kowa burinsa shine yana son ganin yadda Rafiq ɗin zai yi idan ya ji labarin an ya gani da idanuwansa. Within few hours jirgin su ya sauka a Kano. Daga nan ya nemi hayan taxi da zai kai shi gida. Tafiya suke a hanya, but Rafiq gani yake kamar ma ba tafiya suke ba. Burinsa su isa, ya damu, ya ma damu ya gan shi kusa da matarsa. Cikin hakan suka samu damar isowa daidai katafaren gidansu. To, za mu dakata a nan wurin sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Fatan dai ranku bai ɓaci ba na jira. Yanzu littafin Ɗan Mace ya dawo kenan, kuma za mu ci gaba da yi babu tsayawa insha Allahu. Saboda haka ga waɗanda ba su fara bibiyar labarin ba, ya kamata ku fara saurara. Waɗanda kuma suka yi nisa a ciki, to a ku ɗaura ɗamara, yanzu labari zai fara.